ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ni'amta mu da ni'ima ta musulunci, ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci da muka saba karatun da ci gaba da wannan karatu mai albarka a wannan littafi na Umdatul Bayan fi ma'rifati furud al-a'yan, sharhi na muktasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji gamalin da gafara. Tun ba manta ba, yau muna darasi na 21 bayan wato kammala dukkanin waɗancan abubuwa da suka gabata na muqaddima ko shimfiɗa ko na saita wato shi baligi da ya kamata rayuwarsa ta inganta, ta yi kyau, duniyarsa ya more ta, lahirarsa ta ita ma ta zame masa san barka. To sai muka faɗo dangane da abin da ya shafi ruwa da sanin ruwa ko tsarkin ruwa da irin ruwan da yake jirkata ko kuma yake gurɓata, da yadda idan ya zama na cewa najasa ta samu tufafinka ko najasa ta fantsala a jikin tufar ko wurin da za ka yi sallah, to me makoma ko me mafita? Duka malai warware wannan matsalar cikin sauƙi, domin karkata da hankalinka, ka zama balagagge, amma ko baka san ya za ka yi alwala ko kuma a'a, ya za ka samu tsarkin da za ka zo ka shiga ibada. Yanzu malam kun ga kai tsaye yana tsaka da koyar da mu yadda za mu gudanar da ibada tun daga tushe. To an san alwalar, an san fantsalar, an san yadda aka zo masallaci tsaf ko inda za ka yi sallah, saboda haka ka same shi kwalkwal. To alhamdulillah, yanzu nutsuwa ta samu, za a yi ibada insha Allah yadda ya kamata. To sai malam sai ya faɗo wani sabon fasali, ya ce faslun. Ya ce wannan fasali ne da ya zo domin ya yi mana warwara, ya mana filla-filla dangane da abin da ya shafi fi fara'id al-wudu, abin da ake batu na farillan alwala. Alwala ce amma farillanta. To kafin mu je cikin batun abin da ake magana na farillai na alwala, to kun ga ya kamata mu san mecece ita alwala da. Kawai dai yanzu mutum ko a al'ada ya san zai je ya kwaso ruwa. Idan ya ɗebo ruwan nan kawai ya zo ya zauna, ya ga ana wanke hannaye ko ana wanke fuska, a kurkure baki, a yi shaƙar ruwa, a wanke damatsa, a yi shafar kai har zuwa ƙafafu. Wani ya zo ya fuca-fuca, wani ya zo ya saki bakin famfo fa, kowa da irin yadda yake. Saboda haka ya tashi. Idan ka riƙe shi, meye ma'anar wannan abin da kai? Ce a na ji ana cewa alwala. To haka ne, sunanta kenan alwala. Idan ka yi sa'a takan ma sunanta kenan. Idan kuma wanke-wanke ne, to kaga ka wanke abin da kawai kaga dama ka yi tafiyar ka. Ai kamar ra'aitan nas. Wai shi ga da yayi inna wajadna aba'ana ce kazalika yaf'alun. To shi yasa kullum ake cewa aje ayi karatu, ayi ilimi, a saurari malamai, saboda me? Ka samu hasken yanda in an tambaye ka hujja dalili, ka ce yana da dalili na. Me dalilin ka? To ga dalili. To da haka malam ya fara da magana dangane da abin da ya shafi ita wannan alwala, saboda yanda ya zamana cewar wajabcin da take da shi da kuma yadda ake maimaita ta na yau da kullum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine ya faɗa a cikin Alƙur'ani, faɗinsa da yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, sai ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Idan kun tashi za ku je ku yi sallah, to ga abin da za ku yi shine ku wanke fuskokinku. Na farko kenan. Sannan ya ce wa aydiyakum ila al-marafiq, sannan.
Ku wanke hannayenku zuwa gwiwoyin hannu. Sannan wamsahu bi ru'usikum, sannan ku yi shafa ga kawunanku, wa arjulakum, da kuma ƙafafunku, ilal ka'bayn, zuwa idan sahu. Wannan karara shine ya fito da abin da ake cewa ɗin farillan alwala. Idan muka shiga ciki, saboda haka za mu ji duk waɗannan abubuwan da aka ambata, kamar yadda zakara ta'ala arba'atu ada. Allah ta'ala ya ambaci gabbai guda huɗu. Za ku ji an ambaci na farko fuska, wannan wanke ta farilla ne. Za mu ji an yi ambaci hannaye, wannan ma farilla ne. Za mu ji an ce shafar kai, wannan ma farilla ne. Za mu ji an ambaci rijlain, ƙafafu guda biyu, to su ma wannan farilla ne. To ita alwala ɗin nan, ma'anarta, abin da take nufi shine ta zo a luga, ta kuma zo a istilahi, wato ma'ana a shari'a mai alwala ɗin nan take nufi. Wata aba ce da aka tsago ta min alwada'a, wato in aka ji wudu, wani abu ne na haske wanda yake haskawa, wato shine suka ce annazafa wal husn, tsafta da kuma kyau. Mutum ya zamanto ya tsaftata, ba da ta a jikinsa, ba da ta a tafasa, ba da ta a wurin da zai yi sallah. To kaga jikin shi kansa, tunda aka ce alwala, saboda haka ashe wanke shi ake a samu tsafta. Shi yasa mun daɗe muna wannan maganar da ake ta maganar Ebola, lasa da sauran ire-iren waɗannan cututtukan da aka ce ai ba abin da yake janyo su sai ƙazanta. Ce to ashe in Allah yadda musulmi ya tsira, saboda shi a rana alwalarsa nawa ce? Biyar aƙalla kenan. Aƙalla idan ba zai je ya shiga ɗawafi ba, domin zai shiga ɗawafi ba sai ya yi alwala. Idan ya zama ba zai ɗauki alƙur'ani ba, zai taɓa alƙur'ani, saboda haka ya alwala, domin shi ne ahsan. To sai ya zama na an ce ai tana kama masu zama da dauɗa. Cewa mun za mu ci abinci ma sai mun wanke hannu tas. Idan muka wanke hannu shikenan, ba mu da wata matsala. To da haka tsafta da yin kwaskwas, wannan shine abin da ake nufi da alwala, a tsaftace. Sannan kuma idan muka duba a cikin shari'a, to tana magana ne akan cewa wankewa da shafa a cikin gabbai makhsusatun, waɗanda yake keɓantattu, li rafa'il hadath, da nufin ɗauke wannan kari. Mutum ne ya yi hutu, ko mutum ya yi fitsari, ko kuma mutum ya yi bayan gida, ko janaba ce ta same shi. To don haka zai bi waɗannan hanya, kun ga ta idan wanka ya kama shi ya yi wanka, idan a'a wannan ɗaya yanayin karin ne, saboda haka zai samu, kun ga da ya yi alwala, bayan ya yi tsarki, to shi kenan yanzu wannan ya ishe shi ya zo ya shiga, ya zo ya yi sallah. To wannan shi ya ba da ma'anarsa ko isti'malin ma'i fil a'da'il arba, yin amfani da ruwa a cikin waɗannan gabbai guda huɗu, wa hiya alwajhu wal yadani war ra's war rijlan. Waɗannan gabbai guda huɗu: fuska, hannaye, kai da kuma waɗannan ƙafafu guda biyu, ala sifatin makhsusa, a bisa siffantawa na keɓanta, fi shar'i, a cikin shari'a, ala wajhi ta'abbudi lillahi ta'ala, ta fuskar yin bauta ga Allah madaukakin sarki. To wannan shi ake nufi alwala. To za a yi ta ne da ruwa. Ruwan nan idan muka koma baya, darasin baya, tsabtataccen ruwa, ruwa mai kyau, ruwa ingantaccen ruwa, to da shi ake yi. To idan muka duba a bisa littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan ayar da muka karanta ita tabbatar da cewa ashe yin alwala wajibi ne. A sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa la yaqbalu Allahu salatan min man ahdatha hatta yatawadda. Lalle Allah baya karɓar sallar wanda ya kari, yayi bayan gida, ko ya yi fitsari, ko ya yi hutu, To Allah ba zai karɓi sallarsa ba hatta ya tawadda, har sai in yayi alwala tukunna. Wannan abin da ake nema sai ya samu, sai ka yi alwala tukunna sannan za a karɓa. To haka nan wani hadisi yake cewa la yaqbalu Allahu salatan, ai Allah baya karɓar sallah bi ghairi tuhurin, ba tare da tsarki ba, wala sadaqatun min ghululin, haka sadakar da aka ba da ita daga cuwa-cuwa, daga harƙalla, daga sata, to ita ma Allah baya karɓar wannan. Ya je ya yi hamburin hayam, ya yayi mu abin da ya yayi mu daga tace ai baitul mali ne, saboda haka ya zo ya ta rabo, ko ya je ya fashi da makami, ya zo cikin unguwa ya ta rabo, ko ya je ya kidnapping, sana'arsa kenan. Amma kuma sai ya zo ya tarba mutane. Da wata rana irin wannan da ya faru, mutum da ya zo cikin unguwa ya zo dankare gida kyakkyawa ba, babu wanda ya san sana'arsa. Zai tafiya 'yan kwanaki sannan ya dawo. Da aka ya zo ya dankara mutane wani katon bohol a waje, mutane zo su ta ɗiban ruwa. Idan ya dawo daga tafiya kuma ya zo a sai buhunan masara gida-gida, za a yi ta rabo ana ta bayarwa, kowa sai dai ya zo, Alhaji Allah ya biya buƙata, Allah ya saka da alheri. Ya shi Alhaji addu'a ke ta yi masa kawai, Allah ya daɗa ƙarfafa shi akan waccan sana'a da yake ta yi. To ran nan ya dara ya shiga gida kenan, sai gida aka kewaye shi da jami'an tsaro. Suka kewaye gida, a abu ya kai idan al'ummar gari. To ka san mutane in kana kyautata musu, to su kuma za su ƙaunace ka. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, eh, ku yi kyauta ku samu soyayya. In dai za ku yi alkhairi, kai ko da sakin fuska da murmushi da dariya, ce kai wannan ni wallahi yana burge ni, saboda akwai shi da ba da fuska. To wannan ta sa mutane ba suka yi cincirundo da wa Allah ya haɗa su ta Bahaushe ce in ba da waɗannan jami'an tsaro ba, sai suka ce ba za a tafi da mutumin nan ba, me ya yi muku? Su kuma jami'an tsaro suka ce an turo mu mu gayyace shi, mu tafi da shi. Kayya kayya hayaniya dai mutane ba suka ce ba za ta tafi musu da Alhaji ba. Aka tafi da Alhaji, kun ga su kuma ai talauci ya zo. To wannan da ya sa ƙarshe aka sami mai fahimta cikin ma'aikatan, sai ya duba wanda ya fi tsufa daga cikin mutane, ya kira shi, baba zo mana. Suka koma gefe, ya ce baba, eh, wannan mutumin kun san shi ne? Ya ce a sosai kuwa, ai wannan alhajin ai mutumin arziki kenan, yana taimakon mu, yana kaza kaza. Ce to idan kun san shi, kun san sana'arsa? Ya ce eh, ai fatauci yake, tafiye tafiye yake, a yau ɗin nan ma ya dawo. Ce to amma da yake fataucin kun san wace irin sana'a? Ya ce a ni ban san sana'ar da yake ba, amma dai an dai ce yana tafiye tafiye. Sai ya ce to mutumin nan ɗan fashi da makami ne, kaji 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 kaji. Jami'in tsaro ya fayyace masa komai. Ya ce to daga nan sai fa kan dattijo sai ya kunce, ya lallabo abunka da irin abu na baya. Idan babba da ya zo ya magana, kun san a baya haka ne, da babba ya magana to magana ta wuce. Yanzu ne shakiyanci ya zo, babban ma ya zo har wurin an gaya maka. Wani ma idan ya mulmulo wata ashariya sai ya danna ta yadda wai babban zai bar wajen. Wannan ko ba ɗabi'a arziki ba ce, Allah ya sauwaƙe. Saboda haka nan dai dattijan nan ya zo ta hakin magana ɗaya, ya ce kai su wane eh, sai ce ku ƙyale su su yi aikinsu. Shi kenan aka cafki mutum aka tafi da shi. To kun ji yadda kisar ta ƙare. To maganar ita ce, mutum ya zo muku cikin unguwa kawai shi kenan ya zo yana abin arziki. To saboda haka ko ba ku san wane ne shi ba, ko musamman irin wannan lokacin yanzu ne ma irin bincikawa ta fi zama tsada. Kun ga mutum ya zo yana hada-hada da manyan motoci, ya zo duk inda aka daga a ce ya sai. A'a, wannan wane ne? Ba ce aka ka bi shi saboda haka ya taɓa kular wasu abubuwa nasa ba, amma dai ya kamata dai ku san shi, waye shi, me yake yi? Saboda ai shi kansa ma duniya ta shaida mutumin arziki ne, ai ya fi maimakon a zo a dinga birin-birin ko ana zarge-zarge ana tsammani. To shi yasa na ce ba irin yanzu yadda mutane suke yi ba, kawai Allah ya rufa maka asiri kuma wannan kiyayya da hasada. Mutane suna zaune ba damar ka wuce da motar ka mai kyau, ba dama ka yi shiga mai kyau, ba damar gidanka yi kyau. A to hasada kuma da ƙyashi ya shiga, to sai ma a dinga sharri, ana ai kaza yake, ai kaza ma yake, sai kuma an bincika a tarar ba haka ba. Wannan kuma zalunci ne, Allah zai tambayi mutane akan wannan abin da suka aikata. To duk sadakar da aka zo ake yin ta inda ta sata ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam Ce to Allah baya karɓar wannan. Idan muka duba ijma'i na malamai, to su kansu babu wani wanda ya saba akan cewar alwala ba ta daga cikin wajabcin abin da zai kawo ingancin ita wannan sallah, kuma yin ta lallai ne ya zamanto cewar an yi ta. To tana wajaba kamar yadda malamai ɗin suka faɗa, amsa mutumin da yake musulmi ne shi, kafiri baya cikin lissafi, ya zama na cewa musulmi ne, sannan kuma balagagge, ya balaga. Yaro ƙarami dama lokaci ma in ya zo kawai shi kenan, shi da ya dambara fuskarsa ruwan shi ya gama, sai zo kawai Allahu akbar, Allahumma rabbana lakal hamd, shi kenan, yayi ya kwakwama yayi ya tashi. Saboda haka to ba ta kansa. To haka kuma sai mai hankali, domin shari'a kullum na faɗa mana tana aiki ne da mai hankali, ba mahaukaci ba. Wanda ya haukace a wannan sai ya samu tukunna, to sai ya zo sai a sa shi cikin lissafi, a yi alaƙa da shi. Shi yasa kullum muke cewa masu biye wa waɗanda suke ruɗarsu da ƙwayoyin da suke sa maye, wallahi suna cutar ku, suna lalata muku hankula. Saboda abin da suke so shine nan gaba ba kwa cikin manyan malamai, nan gaba ba kwa cikin waɗanda za su zamanto sanatoci, ba kwa cikin waɗanda za su zama gwamnoni ko shugaban ƙasa, ba kwa cikin waɗanda za su yi kansila, ba kwa cikin waɗanda za a ba sarauta. Kowace iri ce daga kan mai unguwa abin da ya kure, kai ba za ka yi ba. Idan an zo in magana ta arziki ce, to ba ka ciki. In ana neman wakilci na kirki, ba ka ciki. Wallahi ba wanda zai kalli ɗan ƙwaya ce je ka karɓar mun aure, ko ɗan ƙwayar ya ce ka je yau kai za ka karɓar masa aure. Ko yanzu irin abin da na a kunya mutum sai ya ce da Allah wani na wakilta ka, je ka ka ba da auren yata. A zo sai a zauna sai a ga kawai ɗan magarin ne. Ce yaya alaga ta malam, ya sunan ka? Ce mamma. Ko? Abu ya zo matsala. Ce to a nema. Ga ita wancan da aka zo masa, kun ga duk tarwatse masa mutanen arziki suka yi. Mahaifiyarsa ta rasu, kuma shi ɗan ƙwayan ne. Don haka waɗanda suka zo jana'iza abin takaici kawai. Ya baba ce, eh, ashe baba ce ta buɗa. Wannan ai akwai rashin albarka. Baba ce ta buɗa, ce eh wallahi. Ce ayya, ce to menene? Baya ka salati menene? Allah ya mata eya ne. To ya zama hauka. To sai mu canja tunanin. Canja tunaninmu. Don abotar da za ka yi, manzo Allah ce la tusahibu illa mu'mina. Kar kai abota sai da mumini, mutumin arziki, mutumin albarka, wanda haɗuwa da shi ba abin da zai ja maka sai nasara, sai ɗaukaka. To wannan shi ake son ka haɗu da shi domin ku ƙulla alaƙa. To haka kuma ɗaukewar jinin haila, wartifa'u dammul haidi wan nifasi anil mar'ati. To wannan dai yana daga ciki, ɗaukewar jinin haila ko kuma jinin biki. To idan mace na haila ko tana biki, kun ga ba maganar ta zo ta yi alwala, alwala bai haukanta ba. To haka wa dukhulul waqt, shigar lokaci. Idan lokacin ya riga ya shiga, saboda haka sai a je a alwala. Ko bai riga ya shiga ba to shikenan. To alwalan nan akwai haske a tare da ita. Shi yasa maganganu da yawa sun tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da alwalan ma yana ƙara alwala. Haka sahabbansa suna da alwala kuma suna ƙara maimaita alwala, kamar Abdullahi ɗan Umar da wasu daga cikin sahabbai kace suna da ita, amma saboda neman wannan hasken to sai yasa sai kana da ita ma to sai ka ƙara maimaitawa. Saboda me? Alwudu alwudu ya ce nuru, ai alwala kan alwala haske ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yatawaddau li kulli salati, yana alwala ga kowace sallah Tehran wa ghayr tahir. Yana da alwalar ko ba shi da ita, saboda haka sai ya kare. Amma nan ba wai an kallafa mana an tirsasa mu ba, domin malamai sun ce ma batun maganar dacen ɗin kamar akwai tirsasa, amma sai ya zama da cewa ga aswaki, laula shuqqa ala ummati la amartuhum bis-siwak dubra kulli salatin ma'a kulli wudu. Ba dan kar in matsa muta ma al'ummata ba, to da na umarce su da yin aswaki.
Lokacin kowace sallah ga wannan alwala tare da dukkan sallah da za su yi. Saboda haka sai su yi. To wannan suka ce to wannan ne ya zama lalle ka kula, saboda kai kanka ka sani ba kai kaɗai kake zuwa kai sallar nan ba, musamman sallar jami'i. Ka shigo masallaci kai kana ganin kawai kai da mutane ne, to mutanen ma suna cutuwa da wannan bashi da wari da gawayi da ƙazanta da kake ɗebowa. To haka kuma waɗanda yake mala'ikun da suke zuwa ku zo ku yi sallah tare da su, ta ta'azza bima ya ta'azza banu adam. Yanda ɗan adam yake cutuwa in ya ji wari ya ji babu daɗi, to haka mala'ika idan ya zo wurin da ya ji wari, shi yasa ko gidajen mu daina barin su da wari, ƙazanta ƙazanta. A ce wai sai sau ɗaya a wata, sau da haka za ka tsaftace cikin gidanka, kwatar gidanka, ƙofar gidanka, ba shara, ba kyautatawa, a shiga a ga kudaje, a shiga a ga datti. A to ga kai da kanka ma mala'ikun kenan ba ka son zuwa su, tunda za su cutu. In za su cutu kowa zai zauna wurin da yake doyi, wurin da yake wari, inda waɗanda suke zuwa wurin ƙazanta shedanu. Ba su za ka gansu a bola, ba su za ka gansu a ban ɗaki. Shi yasa za ka shiga ban ɗaki ma aka ce ga fa abin da za ka yi. Kar ka kuskura ka je ka jefa ƙafarka ta dama, jefa ta hagu, jefa masa taso ta shedanai, to sai ku fi daidaitawa. Saboda shi ɗan iska ya haɗa ɗan iska laƙwas yake yi. Eh, laƙwas yake yi, amma ka san da ya to mutumin kirki ce da Allah kai haƙuri, to sai da lalata. Amma in ya zo an ta ko ashar ya ji an masa ashar, yaya? To daga nan kuma sai a daidaita. Don haka shaki ba ya san shakiyanci ko kusa ko alama. To haka yake. To da haka mu zamanto masu gyara waɗin, masu tsaftacewa. To haka suka kasance suna yi. Kuma aka ce ya tawadda mujaddidan li kulli salat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jaddada alwalarsa cikin kowace sallah da zai yi. To wani bawan Allah yake tambayar Anas bin Malik ya ce wa kaifa kuntum tasna'una antum, ku kuma ya kuke yi? Tunda idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gashi yanda yake yi, to ku yaya? Sai ce kunna natawadda wudu'an wahidan. Aw muna alwala guda ɗaya. Idan ya zama na cewar yanzu zan iya riƙe alwalata daga magariba zuwa isha'i fa ni'ma. Zan riƙe ta daga azahar zuwa la'asar, madalla. Akwai wa'yan baiwa ma wanda daga asbahi din sai ya riƙe ta yinin wannan ranar. Amma irin wanda za a ce shekara 40 bai canja alwala ba, wannan ai an sheƙa masa ƙarya. Ko shekara 40 ko ya ce ai shi daga sati sai sati yake alwala. Malamai suka ce ina iyalinsa? Anya wannan ba zalimi ba ne? Ai na cutar iyalinsa. Ba zai kusanci iyalinsa ba, idan ya kusanci kuma haka ya zo yake yin sallar ko dai yaya? Wannan kun ga akwai tuhuma. Allah ya datar da mu, Allah ya kare mu. To wannan saboda dama ai bayani akan ita kanta alwala ɗin ne tukunna. Kafin kun ga batun maganar yanzu idan muka zo jerowa za mu yi waɗannan farillai na alwala a kimanin guda 7. To su ne za a bi su gaba da gaba da gaba, to sai mu dare. Kuma yana da kyau ya ku matasa da wanda kuma ma Allah ya sa ya riga ya gama tashi, yanzu shi girma ya zo masa, amma Allah bai sa wannan karatun ya riƙe shi ba ko bai san shi ba, to yi ƙoƙari a yanzu ka san waɗannan abubuwa da ake magana. Wannan ba zai sa don ka girma ko kin girma sai ni yanzu na tsufa. A kwanan nan ake ta hasko dattijai a cikin bidiyo na social media, gashi nan sun yi saukar alkur'ani, sun haddace alkur'ani, abin sha'awa. Kwanakin baya ba daɗewa akwai sauka da na je na wani ƙauye nan, sai wannan na ga an karrama wasu dattijai magidanta manyan mata malam, abin sha'awa. Shi wasu ma alhamdulillah sun yi sauka, wasu sun haddace baƙara, wasu sun wuce baƙara sun haɗe da Ali Imran da Nisa, wanda ya sa aka girmama su. Kun ga wannan abin sha'awa ne matuƙa ƙwarai da gaske. To haka ya kamata kai ma yanzu girma ba wai riga ya cin maka ba, ya ce wai shi yanzu ya riga ya girma, yanzu karatu ya sai yara, a har da manya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa Abubakar shekarun su nawa lokacin da suka zo ka shiga musulunci? Ina su Umar shekarun su nawa? Amma me suka zama? Saboda haka kawai dagiya ake nema, Ka zo kawai ka zuba ƙoƙarinka. Wallazina jahadu fina, Allah ya ce, lanahdiyannahum subulana. Eh, zo ka zuba ƙoƙarin, kai naci, kai gwagwarmayar, to zaka ga yadda Allah zai baka. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Eh, zo ku yi aiki, Allah ya gani, manzon sai ya gani, mu'mine su gani. To haka ake buƙata. To insha Allah ta'ala, saboda yanayi na lokaci, nan za mu kwana, sai idan Allah ta'ala ya kai mu mako na gaba, to insha Allah sai mu dora a nan ne. To kun ga sai mu yi abin yanzu mun san cewar mecece alwala, me ta kunsa. Littafin Allah ya kawo ta, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kawo, malamai sun tabbatar da wannan abu. To don haka in muka zo yanzu sai mu san to ai ga farillai, ga sunnoni, ga mustahabbai, ga abubuwan da suke bata alwala da kayi, saboda haka sun rubuta. Don ka san wannan, saboda haka ibadar kalami lafiya za ka yi ta ba tare da samun wata matsala ba. Allah ta ya sa rayuwar albarka, ya ƙara albarka ga wannan kafa da take ɗaukar nauyin sanya wannan shiri. Allah ta'ala ya albarka ga dukkanin ma'aikata da masu ɗawainiya. Allah sa rayuwar mu albarka, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.